Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na cewa Shugaba Trump ya ce har yanzu yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na nan daram duk da ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin jiragen yaƙin ruwa na Iran da kuma Amurka a mashigar Hormuz. Sakamakon farko-farko na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a Ingila ya nuna manyan jam'iyyun ƙasar, Labour mai mulki da kuma Conservative mai hamayya, sun sha kaye sosai. A Najeriya can a jihar Kano jam'iyyar APC ta kafa kwamitin sasanta 'ya'yanta da suka kufula wajen fitar da 'yan takara na majalisun tarayya da kuma jiha.
Ita uwar jam'iyya ta yi yunƙurin neman yadda za a samu a rarraso kan waɗanda suke ganin cewa ba musu daidai ba a kuma lallashe su. Akwai wanda za ga shi mai neman ba shi ne abin ji ba, magoya bayansa.
Rahotanni na nuna cewa matsalar Real Madrid ta kai intaha inda aka baiwa hamata iska, Tchouameni ya yi wa Valverde mahangurɓa har aka garzaya da ɗan ƙasar ta Uruguay asibiti.
Akwai rashin daidaito tsakanin su 'yan wasan. Abin da za mu zuba ido mu gani zai faru a kakar wasa mai zuwa shine wasu 'yan wasan za su tafi, sai a yi tankaɗe da rairaya. Sannan kuma za a kawo koci wanda yake yana da manyan shekaru.
To za ji wannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Zan fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce har yanzu yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na nan daram duk da ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin jiragen yaƙin ruwa na Iran da Amurka a mashigar Hormuz.
The US and Iran each accused the other of firing first.
Wakilin BBC ya ce Iran da Amurka kowace na zargin ɗayar da fara buɗe wuta. Sojojin Amurka sun ce Iran ce ta harba makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa da wasu ƙananan jiragen ruwa masu gudu kan jiragen ruwanta na yaƙi uku, abin da Amurka ta kira haka siddan ba takala. Inda ta ce hakan ne ta sa ta mai da martani har ta kai hare-hare kan wasu jiragen sojin Iran. Iran ta ce ta mayar da martani ne tun da farko akan barazanar sojin Amurka akan jirgin ruwanta na dakon mai da kuma wani jirgin dakon na mai shi ma. A halin da ake ciki kuma haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta ce ta tare wasu makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa da Iran ta harba mata. Sakamakon farko-farko na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a Ingila ya nuna manyan jam'iyyun ƙasar, Labour mai mulki da kuma Conservative mai hamayya, sun sha kaye sosai. Ƙuri'un da aka ƙirga na kusan kashi ɗaya bisa huɗu na ƙananan hukumomin sun nuna cewa jam'iyyar Reform ta masu ra'ayin riƙau na samun nasara sosai, kamar yadda ita ma ta masu sassaucin ra'ayi Liberal Democrat ke samun nasara, yayin da jam'iyyar Green da 'yan gabadai-gabadai ke tagazawa. Kamar dai a Ingilar, can ma a Scotland da Wales, ana ganin manyan jam'iyyun Labour ɗin da Conservative ba za su samu wani abin a zo a gani ba da zarar an kammala ƙirga ƙuri'un da aka sanar aka kuma sanar da sakamako. Wakilin ya ce zaɓen ya haifar da yanayin da ba a taɓa gani ba a siyasar Birtaniya na rarrabuwa da kuma ƙawance. Wasu mata biyu da aka alakanta da ƙungiyar IS mai ƙirarin jihadi waɗanda suka koma ƙasar Australia daga Syria sun bayyana a kotu akan tuhumarsu da aikata laifuka da suka haɗa da mallakar baiwa. Ana zargin Kausar Abbas mai shekara 53 da sayan wata mata 'yar Yazidi a matsayin baiwa tare da ajiye ta a gidanta. Ita ma 'yar Kausar ɗin Zainab Ahmad ana tuhumarta da irin waɗannan laifuka biyu. Akwai wasu matan biyu su ma da suka koma Australia a jiya Alhamis, ɗaya ba a tuhume ta ba yayin da aka tuhumi ɗayar da kasancewa 'yar ƙungiyar ta'addanci. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Chad ta ayyana kwana 21 na dokar ta ɓaci a yankin tafkinta bayan harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai a farkon makon nan inda ta kashe akalla sojoji 26. Ƙasar ta yankin tsakiyar Afirka daman tuni ta ayyana zaman makoki bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe wasu janar-janar na sojin ta biyu a ranar Laraba a lokacin da suke sintiri a wasu tsibirai na yankin. Kafin wannan ma ƙungiyar ta kashe sojoji 24 a wani hari da ta kai kan wani sansanin sojin ƙasar. Idan an jima a yau ne kotun tsarin mulkin Afirka ta Kudu za ta yanke hukunci akan ko ya dace tun da farko majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'a da ta kaɗa a baya ta hana matakin tsige shugaba Cyril Ramaphosa. Kotun da za ta yanke hukuncin ne bayan da 'yan hamayya suka shigar da ƙara a kan batun.
It was in 2020 that burglars allegedly broke into Cyril Ramaphosa's rural property and
Wakilin BBC ya ce a shekara ta 2020 ne ake zargin cewa barayi sun shiga gidan gonar Cyril Ramaphosa inda suka sace dala 580,000 da aka ɓoye a cikin wata kujerar kushin.
Tun da farko dai wani kwamitin majalisar ne ya bayar da shawarar tsige shugaban ƙasar bayan da barayi suka sace kuɗin a gidan gonarsa, satar da ta sa ake zargin da cewa bai bayyana yadda ya samu kuɗin ba daman tun da farko. An daƙile rahoton kwamitin na wata ƙuri'a na wato an daƙile rahoton kwamitin a wata ƙuri'a da aka kaɗa a majalisar dokokin a lokacin da jam'iyyar ANC ta shugaba Ramaphosa tana da rinjaye a majalisar, yanzu kuma ta rasa wannan rinjaye. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda aka ji a labaran duniya sai rahotannin da muke da su, wato kamar da aka ji a labaran duniya, manyan jam'iyyu biyu na Birtaniya, Labour mai mulki da kuma Conservative, na shan kaye sosai yayin da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi ke fitowa a faɗin Ingila. Masu cin moriyar zaɓen dai su ne jam'iyyu masu ra'ayin riƙau da kuma masu ra'ayin gabadai-gabadai. Ana ganin idan aka kammala ƙirga ƙuri'a a zaɓukan majalisar dokoki ma nan gaba a Scotland da Wales, manyan jam'iyyun na Labour da Conservative za su yi asara sosai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da alama dai an samu sauyi a tsarin siyasar Burtaniya. Sakamakon zaɓen da ya nuna cewar da alama hakan ya kawo ƙarshen tasiri tare da mamaye fagen siyasar Birtaniya da jam'iyyun Labour da na Conservative suka yi, tare kuma da nuna irin yunƙurowa da jam'iyyar Green ta 'yan gabadai-gabadai da jam'iyyar Reform ta masu ra'ayin riƙau suka yi. A halin da ake ciki yanzu, sakamakon zaɓen na iya haifar da matsin lamba kan Keir Starmer daga shugabannin jam'iyyar ta Labour. Sai dai ba za a iya hasashen yadda sakamakon zaɓen zai ci gaba da fitowa ba, musamman kan tasirin da manyan jam'iyyun biyu da suka shafe tsawon shekaru fiye da 100 da mamaye siyasar Birtaniya. Haka zalika a Scotland da Wales, ana ganin manyan jam'iyyun biyu na Labour da Conservative ba za su samu wani abin a zo a gani ba da zarar an kammala ƙirga ƙuri'un da kuma sanar da sakamakon. Sai dai a ɓangaren gwamnatin ta Birtaniya akwai yiwuwar nan gaba a safiyar yau Juma'a, Firaministan Birtaniya ya ƙara zage dantse tare da samar da dabaru na ganin sun yi nasara a ɓangaren da suke da rauni. Babbar ayar tambaya ga jam'iyyarsa dai shine ko nan da sa'o'i ko kwanaki za su iya yin galaba a zaɓen, wani batu da shi ma har yanzu babu tabbatacciyar amsa. Haka kuma shin ko rashin nasarar da suke yi na ƙara fito da buƙatar neman ganin an sauya shugabancin jam'iyyar tasu ta Labour, ko kuma yanzu ba lokacin ba ne.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To daga siyasar Birtaniya sai kuma siyasar Najeriya a jihar Kano, inda jam'iyyar APC a jihar ta kafa wani kwamiti domin sasanta mambobinta, musamman waɗanda suka nuna rashin jin daɗinsu akan tsarin maslaha da aka yi amfani da shi wajen fitar da 'yan takarar majalisar tarayya da jiha. Wannan ne na zuwa ne bayan sanar da sunan 'yan takarar da aka tsayar ta hanyar maslaha, lamarin da ya haifar da rikici da tayar da jijiyar wuya, inda wasu ke zargin cewa an yi musu rashin adalci. Bala Muhammad Gwagwarwa shine shugaban kwamitin kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Shi wannan aiki da ita uwar jam'iyya ta jihar Kano ta ɗora mana shine na yadda za mu rarrashi 'yan jam'iyya domin a samu a tafi tare a kuma tsira tare. Ba dole za a samu wasu waɗanda ƙila ko suna da buƙatar yadda za su zo su ba da gudunmuwarsu ga ci gaban al'umma, ga ci gaban yankunansu. Amma kuma ƙila an sami suna da yawa waɗanda suke so su ba da irin wannan gudunmuwar, an sami ita kuma kujerar guda ɗaya ce. Kaga dole mutum ɗaya ne zai tafi. To ƙila cikin irin wannan wani zai ji daɗi da ya samu, wani kuma ba zai ji daɗi ba da bai samu ba. Kuma akwai magoya baya. To da haka duk irin wannan abubuwa ne aka ita uwar jam'iyya ta yi yunƙurin neman yadda za a samu a rarraso kan waɗanda suke ganin cewa ba musu daidai ba a kuma lallashe su.
Yaya wannan kwamiti zai tunkari sulhunta ko sasanta 'ya'yan APC ɗin nan?
To maganar dai alƙawura ni dai kan ban ga inda aka wani alƙawari ba. Kuma ita wannan gwamnati ta jihar Kano kaga ai a tsintar aka yi ta dawo cikin jam'iyyar wannan jam'iyya ta APC. Dawowar da aka yi an sami wato a cidaniya da yawa, ga maganar dawowar shi mai girma gwamna da sauran 'yan majalisu da suka dawo, ga maganar zaɓuka da aka yi na congresses na jam'iyya tun daga mazaɓu har zuwa national, ga kuma ana cikin haka ɗin aka zo kuma kan maganar takarkaru na da ake ciki a yanzu wanda kuma aka fitar da haka. Idan aka ba hankali insha Allah rabi za a sa za wato za mu iya bakin yin Haka muke ma roƙon idan da akwai wanda yake ganin a'a an saba masa ko kuma an ɓata masa akan wani abin da aka yi, to shi yasa aka kafa mu muna nan za mu fara zama wanda kuma za mu saurara mu ji.
Kamar su waɗanda suka nemi takarar haka da wanda kuke ganin an ɓata musu misali, za ku kira su ne ku zauna da su haka ku gana ido da ido haka?
Eh, ƙwarai kuwa. Kowa duk wanda yake da ya zama aggrieved, kasan akwai, kasan yanda jama'a suke ko kuma yanda mutum yake. Wani za ga da an gama wannan shikenan shi ya wuce, dama ita shi jam'iyyar yake, ba wai magana mukamin yake ba, amma dai yana son ya fito da kansa dan ya samu damar da zai taimaka. To duk irin wa'annan waɗanda da wanda bai ma zama aggrieved ba, wato bai fushi akan abun ba, da wanda ya fushin, to duk za mu gayyace su, mu zo mu zauna da su, mu haƙurtar da su, mu ga yadda za mu yi don mu haɗu mu gudu tare mu tsira tare.
Ban sani ba ko wannan kwamiti zai ba wa jam'iyya shawara ko gwamnati watakila shawarwari na wane ga abin da za a yi masa, wane ga abin da za a yi masa.
Eh, sosai kuwa, yana cikin mu taushi mutum, kuma idan abun ya kama wanda za mu ba gwamnati shawara akan wani kaza cancanta a yi masa kaza, to za mu ba da wannan shawarar, ko wance kaza ta cancanta a yi mata kaza, to za mu ba da wannan shawarar.
Kamar zuwa yaushe aka ba ku wannan aiki ne?
Eh, an ba mu kwana 10, kwana 10, amma mun son samu ne insha Allah mun yi shi ma kafin wato ƙasar kwana 10, saboda abin da muke so dan mu zo mu fara ayyuka na yadda kuma za a yi mu tunkari al'ummar gari.
Bala Muhammad Gwagwarwa na jam'iyyar APC a Kano, Najeriya. Har yau dai a batun siyasar Najeriya, masana sun a soma tsokaci tun bayan da sanarwar tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan ya yi ta yiwuwar tsayawa takara a zaɓen 2027 da ke tafe, yayin da ɗimbin magoya bayansa suka kai masa ziyara a gidansa jiya Alhamis. Mr. Jonathan ya ce har yanzu yana ci gaba da tuntuɓa kafin yanke hukunci ko zai tsaya takara ko kuma ba zai tsaya ba. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Yanzu haka dai a iya cewa ta bayyana ƙarara dangane da batun zawarcin da aka daɗe ana yi wa tsohon shugaban Najeriya, Dr. Goodluck Ebele Jonathan, don ya fito takarar kujerar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Domin kuwa takanas ta Kano, wasu matasa daga cikin ɗimbin magoya bayansa suka kai masa goron gayyata har gida, suna neman ya fito ya gwada sa'a shi ma. Ga kuma ansar da ya ba su.
You have asked me to come and contest the next elections. Presidential race is not a computer game.
Kun nemi in fito takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Ita fa takarar shugaban ƙasa ba wasa ba ne, amma dai na ji abin da kuka faɗa, kuma zan yi gwaggwaɓar tuntuɓa game da haka.
Dr. Ibrahim Baba Shatambaya, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ya ce tsohon shugaban ƙasar na Najeriya, Dr. Goodluck Ebele Jonathan, yana da haƙƙi na siyasa kamar kowane ɗan Najeriya.
Kuma mun san da cewa wa'adi ɗaya kawai yayi akan mulki, da ya nemi wa'adi na biyu Allah bai bashi nasara ba. Saboda haka kenan idan ya ga cewa ya kamata, yana da damar ya dawo ya sake neman wani wa'adi domin 'yan Najeriya su bashi goyon baya, idan ya yi sa'a ya sake ɗalewa a madafun iko. Kuma shi Goodluck Ebele Jonathan ana ganin cewa a dalilin irin hubbasar da ya yi na amsa faɗuwar da ya yi a shekara ta 2015 ya jawo mishi wani kwarjini ba a Najeriya kawai ba har da ƙasashen waje. Wanda ana ganin cewa wannan kwarjinin nashi zai iya sa idan ya tsaya takara ya kawo babban ƙalubale ga jam'iyyar APC da kuma 'yan takaranta.
To ya yiwuwar tsayawar tashi takara har ya samu nasara?
To ya danganta da irin ra'ayin shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da kuma irin ƙarfin waɗanda ke zawarcinsa. Idan har suka samu suka sa ya yarda da wannan ƙuduri nasu, to lallai babu makawa yana iya tsayawa takara domin neman wa'adi na biyu.
Kuma akwai yiwuwar ya samu nasara?
A yanzu ba za mu iya yanke hukunci ba. Musamman duba da cewa duk wani ɗan takara yanzu idan har APC ta tsaida Bola Ahmed Tinubu, wanda muna ganin cewa kamar abu ne wanda rana ɗaya ake jira, to lallai duk wani ɗan takara wanda zai tsaya takara da shi, musamman idan aka samu rarrabuwar 'yan takara a jam'iyyu mabambanta, za mu iya cewa jam'iyya mai ci da ɗan takararta yanzu ta fi tsari mai ƙarfi wanda zai ba ta damar ta lashe zaɓuɓɓuka a shekara ta 2027 mai zuwa, sai dai idan siyasa ta yi halinta.
To me ya kamata a yi kenan don wannan manufa ta dire su ci nasara?
To abin da ya kamata a yi shine wayannan jam'iyyun adawa ba da ɓata lokaci ba su yi azama ganin cewa sun haɗe kansu, sun ɗinke baki ɗaya, sun fidda 'yan takara masu ƙwarjini musamman irin su Goodluck Ebele Jonathan, su ɗinke wuri guda.
kuma su yi duk abin da ya kamata na jawo hankalin 'yan Najeriya domin su mara ma wannan tafiya ta shugaba Goodluck Ebele Jonathan baya, domin su ga cewa sun kauda wannan gwamnati ta APC.
Hankali dai a yanzu ya koma ne ga dakon sakamakon tuntuɓar da tsohon shugaban Najeriya ya ce zai yi da kuma yadda lamarin zai kaya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Inda yake yanzu ƙarfe 8 na safe ne saura minti 15, haka yake a Mada da ke jihar Zamfara a Najeriya da kuma Mada da ke Kamaru. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.